Allah ka iya mana da iyawarka. Ina masu zagin malamai da cewa malamai ba su gaya wa gwamnati gaskiya ba? To a satin nan malamai sun ɗunguma sun je sun ga shugaban ƙasa. Ina jin dai da yawa an gansu ko? Malaman nan dai da kuke cewa ba su je Nijar ba, da suka je Nijar kai, wai abin mamaki, zuwa Nijar ɗin da aka yin ma dan a sasanta kar a yaƙi yanzu ya zama abin zagi a wasu. To waɗannan malaman sun sake kiran junansu da wakilcin kowane ɓangare, sun kuma tafi sun je sun ga shugaban ƙasa, sun gaya masa abin da kuka gaya musu su gaya masa. Kuma sun gaya masa mutanen gari suna cewa ba mu zo mun same ka mun gaya maka kokensu ba lokacin da za a yi faɗa na Nijar da akan ECOWAS, mun zo mun same ka mun magana kuma Allah ya amsa, abin bai yiwu ba. To yanzu gashi mun zo mu sauke nauyin mutane, nauyin talakawa, mun zo mun gaya maka. To kaga inda mutum adalci yake sai kuma ya zo ya ce Allah shi musu albarka tunda sun sauke nauyinsu. Wa ma alar rasuli illa albalagh. Annabi abin da yake kansa kawai ya isar da sako. To su kuma malamai magada annaba ne, nasu shine su isar da sako. Malamai ba su da haƙƙin su je su cakumi shugaban ƙasa su ce sai yayi kaza, sai yayi kaza, sai yayi kaza. Ba su da haƙƙin wannan. Duk wani shugaba abin da malami yake da ikon yayi masa shine ya masa nasiha, kuma ta hanyar da ta dace. Kuma kar ka ɗauka yadda za a yi maka nasiha haka ake wa shugaba, ba haka ake ba. Musulunci bai ce haka ba. Shi shugaba ana tausasa masa harshe saboda babba ne, saboda shi musulunci ya yadda da girmama babba, bai yadda da wulaƙanta babba ba. Duk kafircin shugabanka ba zai kai Fir'auna ba, kai kuma duk imaninka ba za ka kai Annabi Musa ba. Amma da Allah zai aiki Annabi Musa wajen Fir'auna sai ya ce faqula lahu qawlan layyina, gaya masa zance mai taushi. In Annabi Musa ya gaya wa Fir'auna zance mai taushi ba fadanci ba ne. Tsarin wa'azin shugabanni haka Allah ya ce ai musu, la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Dan wannan ya fi tasiri, gaya wa shugaba saƙo tare da girmama shi da mutunta shi ya fi isar da saƙon a zuciyarsa sama da kai masa tsageranci. Amma ba muna nufin cewa shugabanni ba sa kuskure ba ne, ‘yan adam ne kamar mu, irin yadda iyayenmu da suka haife mu suna kuskure, amma ba za mu zo mu musu tsawa mu musu faɗa ba, ba haka Allah ya ce ba. To da haka muna gaya wa shugabanni su ji tsoron Allah, su sauke haƙƙin da Allah ya ɗora musu na talakawa. Dukiyar da take hannunsu dukiya ce ta talakawa, da haka su ji tsoron Allah su yi wa talakawa abin da ya kamata da dukiyarsu, su sauƙaƙa musu rayuwa, su sauƙaƙa musu dukkanin wani ƙunci na rayuwa, su ba su abinci ya zama abinci ya wadata, su ba su kaza, su ba su kaza. Su kuma talakawa su bi shugabanninsu, su yi musu kyakkyawar addu'a, domin shiryuwar shugabanninku jin daɗinku ne, lalacewar shugabanninku shine azabtuwarku. Kuma duk abin da laluma bai bayar ba, tashin hankali baya ba da shi, baya ba da shi. Da haka shugabanni ku ji tsoron abin da ka iya zuwa ya komo idan al'umma tana cikin halin kunci. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya sassauto da zukatan shugabanni su kula da damuwa al'umma. Muna fatan dukkan wanda yake so ya yi amfani da wata dama don ya tashi hankalin al'umman Najeriya, ya kunna mana wutar fitina, Allah kai ya bashi dama, Allah kai ya bashi iko. Idan yana da rabon shiriwa, Allah ka shiryar da shi. Idan ba shi da rabon shiriwa, Allah ka sa fitinar ta ƙare a kansa. Allah kuma ka ɗaure mana hannuwansa, ka hana masa sakat. A madadin dukkan wani abu da za mu yi ta yi na hayaniya koma bayan wannan, mu dage da addu'a. Ita ce makarin da annabi ya bamu. Ya ce za ku ga son kai, za ku ga handama da babakere, za ku ga, za ku ga, za ku ga daga shugabanninku. Sahabbai suka ce to me za mu yi musu? Ya ce ku ba su haƙƙinsu, ku roƙi Allah ya ƙwata muku naku. Yanzu da a madadin cewa za a yi fitar zanga-zanga a yi kaza, da ca aka yi za a yi alƙunutu, duk malaman nan da kuka ga suna hana ku zanga-zanga, wallahi kila ku gansu su ne a gaba. Saboda wannan shine koyarwar musulunci. Manzo Allah yana yin alƙunutu in ana cikin tsanani, yana yin alƙunutu in ana cikin yalwa. Idan wani abun farin ciki ya samu al'umma, annabi yana alƙunutu. Shi alƙunutu makami ne mai kaifi biyu. In daɗi kake ji, kai alƙunutu, godiya ce ga Allah. In wahala kake sha, kai alƙunutu, kai kuka ne ga Allah. Shi Allah duk yana amsawa. To inda a ce ma Magana ce aka yi na aita alƙunutu, aita alƙunutu duk masallatai. Allah ka kawo mana sauƙin wannan hali da muke ciki. Duk mai hannu cikin ƙuntata mana, in yana da rabon shirya Allah ka shiryar da shi, in bai da rabon shirya Allah ka hutar da mu da shi. Shikenan, ka kai shi ga Allah, magana ta ƙare. Amma yanzu kana ganin kana da iko, kana da dabara, sai Allah ya baka da dabararka. Gwada ka gani in zaka iya, inda kana ganin zaka iya. To amma dai ni na san in kana da ilimi, in kana da hankali, in kai mai imani ne, ko me kake jin zaka iya, ka san Allah ya fi ka iyawa. Idan ka bar shi da aikin, to zaka sha mamakin me zai maka. Allah madaukakin sarki ka iya mana.
Amin.
Allah ka iya mana.
Amin malam. Ya ba da lada. Tara malaman.